Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata ƙwarai da gaske a ranar Lahadi da ta gabata. Alhajin Allah, an buga wasanni ƙwarai da gaske, kuma jerin ƙungiyoyi daga sassa daban-daban sun taɓa ƙasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ji jiki a wasan da ta murza da West Ham United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma na san ba abin da kake so in gaya ma ba kenan, ka fi so in ce maka an doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wasan hamayya na El Clasico. Tabbas Real Madrid ta taɓa ƙasa a wannan karawa, tunda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta karɓi ƙungiyar ta Real Madrid a gida, ta kuma dake ta ƙwarai da gaske, tare da tabbatar da cewa gasar cin kofin La Liga yanzu Barcelona maki 3 kacal take buƙata domin ganin cewa ta girgije wannan gasa na cin kofin La Liga. In an ci uku ma an ƙara ɗaya, maki 2 kacal suke buƙata, saboda yanzu wasanni uku suka rage, maki 9 ne a ajiye. Idan suka samu nasarori ɗaiɗaiɗai, ko in ce suka samu maki guda biyu kawai, yanzu ya tabbata cewa sun kai wannan mataki na maki 9. Kuma tunda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta doke Real Madrid gida da wuce, magana ya riga ya ƙare, gasar cin kofin La Liga nasu ne. To tunda suna neman maki 2 a daidai wannan lokaci, ana iya cewa akwai sauran ɗan takaitaccen yaƙi da ya rage a wannan gasa ko shakka babu. Ka bari mu je gasar, za mu yi duba na tsanaki kan wannan wasa, karawar da Kylian Mbappe ya fadda taɓa zare har su uku a wato wannan kara, amma fa ƙungiyarsa ta sha kashi a wannan wasa. A tarihin wasan hamayya na El Clasico, shine mutum na farko da ya fara taɓa zare sau uku a wasa na hamayya na El Clasico tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, amma ƙungiyarsa ta rashin nasara. Real Madrid akwai damuwa ƙwarai da gaske, kuma damuwan ba wai Carlo Ancelotti ba shi kaɗai ne ba a daidai wannan lokaci a cikin sassanin wannan ƙungiya. Za mu dai je wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, amma fa bayan nan ƙwarai da gaske za mu tsinduma gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tunda ka sani ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ta kama matsala a cikin yaƙin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea take na neman tikitin shiga gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Babana, wannan wasan an yi ba ta kashin ga maka, tare da yin kare jini biri jini, amma a ƙarshe Newcastle United ta nuna bajinta ƙwarai da gaske tare da samun nasara a wannan wasa. Za mu dubi bayanai daga wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu insha Allahu, Newcastle United da Chelsea. Kafin kuma mu tsallake zuwa birnin Manchester, karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United, inda Manyu ta sha ƙasa ƙwarai da gaske a wannan wasa. Manyu ba kanta sun kuma mataki na 17 ne aka ce yanzu ko na 16 ne ce ya Rasulu manzon Allah, har da shi karan kansa Aminu yake cewa in ya dubi teburin Premier ma kunya yake ji a daidai wannan lokaci. Kaga abin yayi tsanani kenan. Billahi lazi na ga maka abin ya munana a wannan teburi na gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Za da mu dubi bayani daga karawar Manchester United da West Ham United kafin mu je wasa da Chelsea da Liverpool suka fafata ƙwarai da gaske duka a ranar Lahadi ta gabata a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. An fafata wasanni ƙwarai da gaske. An taka wasanni kuma saƙonni daga sassa daban-daban sun shigo ko shakka babu. Tunda kamar da ka sani, in dai aka fafata wasan hamayyar El Clasico, tabbas akwai mutanen da ba za su yadda a bar su a baya ba ko shakka babu, idan har ƙungiyoyin su suka yi nasara a daidai wannan lokaci. Shugaban magoya bayan ƙungiyar Bana shine mutum na farko da ya fara jan ragamar tawagar sa ƙwarai da gaske aka tafi biki ko shakka babu. Sako mai nauyi ya sauka. Muna godiya 100% a wannan mataki shugaban magoya baya a daidai wannan lokaci. Akwai Dubura Wailara na ƙungiyar ta Barcelona, da shi ma muna godiya 100%. Hassan Keson Dawakin Dakata, tabbas saƙon ka shigo. Akwai kuma sako da ya shigo a daidai wannan lokaci daga Salisu Duniya na ƙungiyar ta Barcelona. Habib Keto, kai ma saƙon ka shigo, muna godiya. Injiniya Abdulrahman, muna godiya ƙwarai da gaske da sakonka, da kuma sako da ya shigo daga hannun Suleiman DID wanda ya tabbatar da cewa daga ƙasar Libya ya turo wannan sako ko shakka babu. Akwai Suleiman ma baban Ihsan wanda tabbas muna godiya 100% da sakonka. Sai a Gali daga ƙasar Algeria ya tuna min da wani tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya. A Gali ba, tabbas a Gali daga ƙasar Algeria, muna godiya da wannan sako naka 100%. Sai ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ana iya cewa shi ne ɗaya a cikin dubu a daidai wannan lokaci, Umar daga jihar Maiduguri, tabbas saƙon ka shigo, ya ce dai a gaya wa magoya bayan Barcelona ƙwallo ne An riga an fafata ta an tashi, shekarar su ne wannan, ba komai a tara shekara mai zuwa a daidai wannan lokaci. To muna godiya ƙwarai da gaske da saƙonni daga sassa daban-daban a daidai wannan gabar saboda nasarar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta samu a wannan kara da suke, ko shakka babu. Muna ta lissafin gasar La Liga, gasar La Liga an riga an zo matakin da za a iya cewa ƙwarai da gaske Barcelona ta kammala bayani kan wannan gasa, tunda maki 2 kacal take buƙata a daidai wannan gabar domin tabbatar da cewa ta lashe wannan gasa na cin kofin La Liga gabaki ɗaya. Hansi Flick da ya ce har yanzu ba su fara ji a jikinsu sun zama zakaru a wannan kakan a gasar cin kofin La Liga ba. Yace tukuna ne da saura, ba a kammala bayani kan wannan gasa ba gabaki ɗaya. Matashin dan wasa Lamine ma shi ma ya bayyana cewa suna buƙatar nasara a ranar Alhamis kafin ya tabbata cewa sun girgiza wannan kofi na gasar cin kofin La Liga a cewar wannan matashin dan wasa. Alhajin Allah, tawagar 'yan wasan Barcelona sun ƙara jan ƙungiyar ƙwarai da gaske zuwa ga matakin neman takaitattun maki 2 kacal domin ganin cewa sun girgiza wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spain. Ina ga maka, an riga an zira musu kwallaye biyu kamar da ka sani. Kylian Mbappe ya taɓa zare har zobi a wannan wasan kafin ma kowa ya ankara a cikin wannan kara. Amma ni damuwa na ba kwallayensa ba ne. Ta ya za a ce a kakan wasa guda, ƙungiya guda ɗaya, ku buga wasa guda huɗu da su su doke ku? Gaba ɗaya fa Barcelona ta lashe wasanni guda huɗu duka da ta murza karawa da Real Madrid. Bayan nan ta zira kwallaye ɗaya ɗaya har guda 16 a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Alhajin Allah, wannan lissafin dogo ne, lissafi ne mai tsayi ko shakka babu. Kuma a wannan wasa, ka san me, ka san na ga maka in gidan akwai Madrid, muna kallon wasan, ɗaya daga cikin sai ce billahi lazi in su ne aka zira musu ƙwallo biyu Madrid aka tafi 2-0, ya ce magana ya riga da ya ƙare, an binne wannan wasan, an riga an kammala ta ko shakka babu a daidai wannan gabar. Amma bayan ƙwallaye biyu da Kylian Mbappe zira, wanda Real Madrid ta fara wannan wasa da kyau ƙwarai da gaske, ta dakatar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona daga zira ƙwallaye, ta dakatar da ita daga ganin damammaki ƙwarai da gaske a ɗaya ɓangaren, inda ita ko ta dinga amfani da wannan highlight din a turanci kamar da suke fitowa suna tare abokan karawansu na Real Madrid din a tsakiyar fili. Ƙungiyar ta Real Madrid ta yi amfani da wannan ta zira ƙwallaye guda biyu a wannan karatun kafin a je ko'ina. Kana iya cewa lissafi ya kankama. Na san a wannan lokacin gidan kallo ya ruɗe na gama. Magoya bayan Real Madrid suna tunanin lissafin su ya kankama, a yau kan za su taka wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona birki a wannan kakan a wasan hamayya na El Clasico. Akwai bayanai wanda ake ta yi har yanzu dangane da cewar Mbappe wannan ƙwallo na wato farko da aka ba da bugun da kasi mai tsaron gida na satar gida. Babu tabbaci kan wannan. Na'urar nan na semi automated ba zai taɓa yin kuskure kan wannan bayanin ba. Shine ko abin da nake so ka gane a daidai wannan gabar. Amma ƙwallo na biyu wanda aka karɓa a kafar Lamine Yamal, ni shine ta inda abin ya fara damuna ƙwarai da gaske, da ne dogon bincike na gano cewa kusan irin abin ya faru wanda Barcelona ta zira ƙwallo karawanta da Real Valladolid a wannan kakan, aka kashe ƙwallo, aka ce akwai laifin da Jules Kounde tafka. Amma wannan ya riga da ya faru ya wuce ƙwarai da gaske. Waɗannan ƙwallaye biyu da Mbappe ya zira a daidai wannan lokaci ƙwallaye ne guda biyu wanda suka tabbatar da cewa ya kowace ƙwallo uku ga Jino ƙwallo biyu, ƙwallo biyu a mintuna 45 na farko ya kamata ya ce. Ƙwallaye biyu da ya zira a ƙwarai da gaske a mintuna 45 na farko sun tabbatar da cewar Mbappe ya shiga matakin kafa tarihi a cikin sassanin Real Madrid, inda ya zarce yawan ƙwallaye da ɗan wasa Ivan Zamorano na ƙungiyar ta Real Madrid ya zira a kakan wasa guda, wanda shine fi zira ƙwallaye ƙwarai da gaske a kakan wasa guda a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kana iya cewar Madrid ta ɗauki lissafi mai kyau, kuma bayan nan ma mai tsaron ragan Thibaut Courtois ya iya ƙoƙarin sa na ganin ya ajiye Real Madrid a wannan wasa ba tare da an zira mata ƙwallo ba. Amma kai ma ka sani idan aka fara dukan ƙofa in har ta da ku da kyau, to ƙwarai da gaske kofan za ta faɗi ko ba a buɗe ba. Abin da suka yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kenan ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan gabar. Daga wannan bugun kusurwan da Dani Olmo ya saro, Fran Garcia ya dasa ta daga Eric Garcia afwan ya dasa ta daga a raga, kai ma kasancewar wasan ta riga da ta buɗe kawai. Daga nan sai abin da Real Madrid ta gani kawai a wannan karawa. Sai ɗan wasan baya na Real Madrid suka yanke hukuncin cewa to shikenan, yanzu bari mu yi tsiyar mu. Shi yasa na zaunar da kai a nan wajen nace maka ɗan wasan bayan nan ban yarda da su ba ko na minti guda a wannan karawa. Barcelona suna da 'yan wasan gaba masu haɗari wuce tunanin kan gama, masu haɗarin gaske, amma 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid sun ba da gudunmawa 100%. Billahi azim ina gaya maka. Daga wannan ƙwallo na farkon suka yanke hukuncin cewa to shikenan, ka san me, yanzu kawai mu bari su ci mu sai sun gaji, in an je hutun rabin lokaci an da sai mu ga yadda za a mu rage yawan ciyaciyar, shikenan. Carlo Ancelotti shi ma ban san me shawa wani lokaci ke su fito Su ma su zo kawai a yi fito na fito su da Barcelona. Ta yaya za a yi fito na fito da wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona fi sabilillahi? A katar gidan kamar a ƙare, balle ka fito na fito da su. Daga wannan fito na fiton kuma ka san shikenan magana ya riga da ya kare. Lucas Vazquez ya nasa shirman, Aurelien Tchouameni ya nasa shirman, suka rikida kawai. Ka amma Lamine Yamal ya sha ƙwallo na ga maka. Ko da ke ƙwallaye guda biyu da Rafinha ma zira ƙwallaye ne na gani in faɗa ko shakka babu a wannan wasa. Malam Thibaut Courtois turewa yake, Barcelona suna ƙara kai hari. Kamar da mai horo sun ya bayyana, yake kada a manta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta je wannan wasa ba ta da 'yan wasan bayan mutane ɗaiɗai har mutum biyar. Nace wallahi mun gani ƙarar a fili. Mun gani karar a fili ba sai ga mana ba Hansi mai horoswa Carlo Ancelotti wannan ta bayyana ko shakka babu a idan mutane a daidai wannan lokaci. Amma martanin da Barcelona ta mayar ni shine abin da yafi burge ni. An sake zira musu ƙwallaye biyu a wannan kakan, sun ƙara warware su kuma sun yi nasara a wannan wasa. Inter ne kaɗai ba su iya doke su ba. Inter ma sun saka kansa a mataki na samun nasara a wannan kara, rabo ne kawai babu da kuma rashin gogewa da suke fama da shi. A cikin kaina yanzu haka zan iya tuna karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo 3-1. Barcelona ta warware ta samu nasara. Karawa da Inter Milan ta zira biyu, Barcelona ta warware ta ɗauki hanyar nasara a wannan kara. Ga wannan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta zira biyu, Barcelona nan ma ta warware ta kuma samu nasara a wannan kara gabaki ɗaya. Malam, ƙarfin tunanin da yake cikin kan 'yan wasan Barcelona sai su mai horas da su Hansi Flick mutum ne wanda shi kaɗai ya san irin abubuwan da yake gaya musu domin ganin cewa ya kunna musu wuta a cikin jikinsu kuma sun taka irin wannan rawa a wasanni. 4-2 aka tafi hutun rabin lokaci. Barcelona a wannan lokacin ta riga ta sa kanta a matakin nasara kawai za ta samu a wannan kara, shikenan an riga an wuce wajen. Tunda sun riga sun samu kullum baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din sun buɗe shiga kawai suke, ba mai tare su, ba mai taka musu birki, ba mai ce musu ya isa haka. Tafiya kawai suke sai inda ƙarfin sai kare a wannan kara ko shakka babu a daidai wannan lokaci. A hakan mai horuswa ko in ce mai tsaron ragar Real Madrid Thibaut Courtois ya taka rawa na musamman a wannan wasa ko shakka babu. To aka tafi hutun rabin lokaci 4-2. Da aka dawo daga hutun rabin lokaci dan ne kuma wasan ya rincaɓe gabaki ɗaya. Da aka dawo, kamar da ne bayani, gajiya wani abu ne a ƙwallon ƙafa wanda yana iya tasiri, kuma ƙwarai da gaske ya yi tasiri a wannan mintuna 45 na biyu. A wannan mintunan Barcelona ta yanke hukuncin riƙe ƙwallo ne kawai a ta bani in baka har a tashi a wannan kara, idan sun samu damar zira ƙwallo kuma su zira ta ƙwarai da gaske a wannan wasa. Sai dai daman sai gagara samuwa. Real Madrid sai zama da cewa lissafin da ta da shi bayan hutun rabin lokaci ya kai mata, saboda ƙwarai da gaske ta cimma nasarar rage damammaki da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona take samu. Kuma mai tsaron raga Thibaut Courtois baya taka rawar gani maganar gaskiya. Ya taka rawa, ya ture kwallaye, ƙwallon Lamine Yamal, Rafinha, Ferran Torres duk ya ta ture kwallaye, ya ta ture kwallaye don ya tabbatar da cewa kungiyarsa ta kasance a cikin wannan wasa. Ana tafiya ne wasan yana ƙara nisa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona jikinta yana ƙara mutuwa saboda akwai gajiyan wannan mintuna 120 din a jikinsu ko an ci ko an so. Amma kamar yadda Hansi Flick ya faɗa, ɓangaren tsaron baya shine inda babban damuwar su yake, kuma ya gane cewa ƙwarai da gaske akwai gyare-gyare da ya kamata su yi a wannan ɓangaren. Ya bayyana yadda gyare-gyaren ya kamata su kasance kuma ƙwarai da gaske idan mun je kan kalamansa zaka ji waɗannan bayanai ko shakka babu. Amma a daidai lokacin da aka ci gaba da murza wannan wasa, an zo matakin da alƙalin wasa ana ganin bayan laifuffuka da ya tafka a mintuna 45 na farko da kurakuran da ya a mintuna 45 na biyu, ya yi munanan kurakurai da suka fi wannan. Wanda ƙwarai da gaske ina tare da wannan bayani na cewar kurakuran da ya tafka a mintuna 45 na biyu sun ma fa na mintuna 45 na farko, saboda kurakurai ne da ka iya yanke hukunci kan wannan wasa gabaki ɗaya. Kai ka sani idan da Barcelona ta shiga gaba a wannan wasan da ci 5-3, magana ya riga ya ƙare. To hukunci na farko da ya fara yankewa shine maganar bugun da kai sai mai tsaron gida da ake ganin ya kamata Barcelona ta samu, saboda dan wasa Aurelien Tchouameni ya taɓa ƙwallo da hannunsa lokacin da Ferran Torres ya buga wannan ƙwallo a yaƙin sa ne neman zira ƙwallo a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. To ni dai abin da na sani shine dan wasan baya idan ya zo tara ƙwallo a wannan wurin, hannunsa ya kamata a ce ya kasance yana jikinsa ne, ko ba haka ba? Abin da ake kenan. Zaka ga duk sun saka hannunsu a jikinsu sun mai da shi har ta baya ma sun makale hannun saboda ya zama da cewa idan har ƙwallo ta dake ka to hannunka yana jikinka kenan. Tambayan a nan wajen shine, shin hannun Aurelien Tchouameni yana jikinsa ne ko a'a hannun baya jikinsa? Hannu baya jikin Aurelien Tchouameni, ya buɗe hannayensa ne. To in dai hannu ku a buɗe yake, wannan kai tsaye bugun da kai sai mai tsaron gida ne, ba ma wani dogon zancen ga maka. Maganar gaskiya kenan, ba wani dogon zance, kai tsaye zan gama wannan bugun da kai sai mai tsaron gida ne, hannunsa a buɗe yake.
Duk da alƙalin wasan yana iya cewa amma bai samu isasshen lokaci da zai cire hannunsa a wannan wurin ba. Eh, an ji bai samu wannan isasshen lokacin ba, amma ƙwallon ina ta buga a hannunsa? Ai ba ainihin ƙasan hannun ta buga ba, wanda nan ne yake da ainihin isasshen lokaci da zai zara hannun gabaki ɗaya a wuce wajen. Saman hannunsa ta buga, kuma saman hannun ne ake tsammanin ko da yaushe kasance a jikinka a duniyar ƙwallon kafa. Maganar gaskiya kenan a daidai wannan gabar. Bugun da kai sai mai tsaron gida ne wannan, kuma bayani na bai ƙara tabbata ba sai da ya zama na cewar alƙalin wasa ya kashe ƙwallon da Fermin Lopez ya zira a ƙarshen wannan wasa, ko shakka babu. To bari ka ji ainihin dokan da aka saka na maganar taɓa ƙwallo da hannu a duniyar ƙwallon kafa da ma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ainihin dokan da ya fito ya tabbatar maka da cewar ƙwallon da Fermin Lopez ya zira tabbas wannan ƙwallo ta cushi ne. Bari ka ji dokan. Wannan ba doka na ba ne, ba kuma dokan wani ɗan Barcelona ba ne ko Joan Laporta ko Hansi Flick ko shugaban magoya bayan ƙungiyar Bana ko shi ko injiniya Abdurrahman wanda ya ce ba shi da abin faɗa saboda sun sha wuya a wannan kara a daidai wannan lokaci. Dama mai horo su Hansi Flick ya ce ai sai kun sha wuya, kuma kun yanke kun ce shan wuyan za ku sha ta duka dai domin ganin cewa kun lashe wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Wannan doka na taɓa ƙwallo da hannu sun tabbatar da cewa babu laifi idan har ɗan wasa ya taɓa ƙwallo da hannu ba da saninsa ba, ya tafi da wannan ƙwallo kuma ya zama da cewar ya kai matakin zirata wanda ba wai da ya taɓa ƙwallon ne ta shiga zare ba ko kuma yana taɓa ƙwallon ya buga ƙwallo ta shiga zare ba. Dokan ta tabbatar da cewa in har ɗan wasa ya samu isasshen lokacin da ya ɗauki ƙwallo, ya yi dogon tafiya daga wajen da ya taɓa ƙwallo da hannunsa ko ya yanki abokan wasansa daga wajen da ya taɓa ƙwallon da hannunsa kafin ya je zira wannan ƙwallo, tabbas wannan ƙwallo ta ciwu. Abinda doka ta faɗa kenan. Ni damuwa na ba ma wannan ba ne, a shi ma ai bai samu isasshen lokaci ba ne in haka ne na cire hannunsa daga wannan wurin da ƙwallon ta taɓa hannun. Kuma shi da yake ana kokuwan ɗaukar ƙwallo ne a wannan wurin, yana da uzurin da zai ce a cikin kokuwa ne, kuma bai san ƙwallon ta zo bai taɓa ta da hannunsa. Kaga duk yana da mafita gabas da yamma, kudu da arewa a cikin wannan lamari. Amma Hernandez zai ce ina mu tafi Ibadan kawai Barcelona. Muna Ibadan a wannan kara, ba ku da wata mafita illa iyaka a ce muna Ibadan, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Kurakurai kan sun tafku, wanda wasu rahotanni ma sun ce a ɗakin na'urar VR a wannan wasa lokacin da suka gane cewa ɗan wasa Fermin Lopez ya taɓa wannan ƙwallon da hannunsa, sai da suka gode wa Allah. Abin da ɗaya daga cikin ya faɗa ke ne ce ya gode Allah ɗan wasan ya taɓa ƙwallon da hannunsa. Ka gane Madrid ta gama hayaniya kan alƙalan wasa, amma su aka taimaka a wannan wasa maganin gaskiya. Dan da ba don haka ba da yanzu ana maganan wani 6-3 ne a wannan wasa a karkare ta, saboda ƙwarai da gaske an hana Barcelona ƙwallo guda ɗaya, an kuma hana ta bugun da kai sai mai tsaron gida da ya kamata ce an ba su. Amma ba wani dogon zance yanzu. Saboda me? Barcelona ta yi nasara kuma shine ainihin yakinin abin da yasa ta buga wannan wasa, kuma damuwanta magana ce na karkare bayani kan gasar cin kofin La Liga gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Shine kawai inda lissafin yake a cikin sassanin wannan ƙungiya a wannan mataki. Bangaren tsaron baya na Barcelona ya kamata mu zauna mu kashe lokaci mu tattauna akan wannan ɓangare ƙwarai da gaske, dan gaskiya akwai gagarumin damuwa, akwai kuma jan aiki a gaban Hansi Flick. Shi da kansa ya tabbatar da cewa ya kamata su inganta ɓangaren tsaron baya a cikin sassanin wannan ƙungiya. Yace suna tafka kurakurai kuma sun tafka kurakurai a wannan kakan, amma ya bayyana cewa babu wani uzuri da yake so ya bayar, amma duk da haka ya sani tabbas abu ne mai wahala irin wannan lokaci ka inganta wani ɓangare a cikin tawagarka saboda baka da lokaci. Ya bayyana cewa suna buga wasa ne a duk bayan kwanaki 3 a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Ya ce in dai suna ƙoƙarin inganta wannan ɓangare sai dai su yi tunani kan wasannin share fage na shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa, inda anan ne za su iya inganta wannan ɓangare kamar da mai horo sun yi bayyana. Ya ce suna riƙe ƙwallo, suna buga ta gabas da yamma, kudu da arewa a cikin sansanin ƙungiyar, suna mamaye wasanni, suna kai har-hare, amma a duk lokacin da suka tsinci kansu a matakin an ƙwace ƙwallo a hannunsu cikin kankanin lokaci suke tafka kuskure domin ganin cewa an zara musu ƙwallo a raga. Bayanin Hansi Flick haka yake. Eh, ƙwarai da gaske a cikin kakan wasa yana da wahala ka samu lokacin da zaka inganta wani ɓangare a daidai wannan gabar, amma wannan ɓangaren tsaron baya babana sun mai da aiki ya ƙwarai da gaske a wannan kara, musamman irin waɗannan wasanni. Ina ga maka a wannan kakar ma gabaki ɗaya jimilla idan ka yi ta zaka duba zaka ga ƙwarai da gaske ɓangaren 'yan wasan baya na ƙungiyar ba su tallafa ba ko na minti guda. Pau Cubarsi ya yi ƙoƙari, Inigo Martinez ya taka tasa rawar, amma akwai lokuta masu muhimmanci da ya kamata a ce sun taka rawa fiye da wacce suka taka. Ka kalli ƙwallayen da ake zira musu mana. Da Mbappe ya kwantar da hankalinsa da ƙwallo huɗu ma zai cinga maka. Da ɗan wasa menene sunan shi, menene wanda ya shigo Munoz na Victor Munoz ko shi ma da ya kwantar da hankalinsa da ya zira ƙwallo ƙwarai da gaske a raga a wannan kara ko shakka babu a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Su ma 'yan wasan bayan su su ne suka binne ƙungiyar ko shakka babu. Aurelien Tchouameni gidan biki kenan.
Lucas Vazquez shugaban rawa, ina ga maka da sunansa party ne da shi kenan, party after party kawai za a yi. Billahi lazi kawai sai dai a saka omologo na gama billahi lazi, saboda Vazquez shi ne kawai ya kasa kaya, ina ga maka, kuma duka ya sayar da su. Wallahi shi kaɗan sai kasa kaya kuma ya sayar. Ni shi kansa bai ba su shiri akan wasan lokacin cewa ke ai gwamma ma a ce wannan shine wasan sa na hamayya na ƙarshe a cikin sassanin Real Madrid. Hakan kai ne kaftin ɗin ƙungiyar ba. Kake baza ka, ina ga ma a haka gabas zai maku da arewa. Fran Garcia ne shine mai ƙoƙari fiye da kowa. Na gane cewa ƙwarai da gaske ya iya makin. Wallahi ya ba wa Lamine Yamal matsala ƙwarai da gaske, amma ka san shi maye maye ne. Ko ya kai da shi zaka gama hauragiyar ka sai ka ga ya ci ƙwallo, ba abin da ya dame shi a cikin irin waɗannan wasannin. To abin da Yamal yake nan, amma ɓangaren tsaron bayan Real Madrid sai addu'a. Dan kamar da mai horo sun yi bayyana, tabbas sun rasa manya-manyan wasanni guda biyar a wannan karawa, ko in ce sun rasa manya-manyan 'yan wasa guda biyar a wannan karawa. Hansi Flick ya bayyana cewa lashe wasan hamayya na El Clasico guda huɗu abu ne wanda yake da mahimmanci a gare su, kuma ƙwarai da gaske sun fahimci wannan bayani 100%. Ya ce tawagar 'yan wasansa sun taka rawar kuma wannan nasara nasara ne ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a cewar mai horaswan da kuma 'yan wasan ƙungiyar. Ya ce tabbas abu ne mai wahala suka aikata bayan mintuna 120 a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan, sun taka rawa a wannan kara, sun gamsar da shi kuma ya ji daɗin haka. Shi ma ya ba Lamine Yamal ya bayyana cewar matashin ɗan wasan yana da cikakkiyar ƙwarin gwiwa a tattare da shi a daidai wannan gaban, kuma ba ƙaramin yaro ba ne shi. Yace yayi nan da watan Yuli zai cika shekara 18, shikenan mun san ba ƙaramin yaro ba ne. Magana ya riga da ya ƙare ƙwarai da gaske a daidai wannan gaban. To a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, lokacin da suka isa birnin Madrid, sun je sun tarar da magoya bayan ƙungiyar suna ihun cewar Carlo Ancelotti ya bar wannan ƙungiya yanzu yanzu kawai shine damuwarsu. Ya tafi ya bar ƙungiyar, ya adabo da ƙungiyar yanzu yanzu shine abin da suke buƙata. Sun je sansanin atisayen ƙungiyar Valdebebas sun manna wani rubutu na cewar abin kunya. Abin da suka rubuta ma 'yan wasan kenan, sun ce abin kunya abin da suka rubuta kenan. Amma dai maganan gaskiya, a ce ƙungiya ɗaya da doke kusa huɗu a kakan wasa guda a hakan wasan hamayya, bayan nan ta zira muku ƙwallo 16 a wannan kakan. Dan Mubarak bana ya ce wai shi babban damuwar sa hutun rabin lokaci shine kar a zira musu bakwai ko takwas. Da aka tashi har murna yake ba. Wai duk magoya bayan Real Madrid idan har aka tashi a wannan wasa bai ji daɗin yadda sakamakon ya kasance ba, wai ba shi da godiyan Allah. Nace ai da ba ku da godiyan Allah Madrid, maganar gaskiya. Yawa haka kuke. To yanzu kun haɗu daidai ku sai ku nuna cewar ba ku ji daɗin abin da ya bi, kuma gashi kuna zagin Carlo Ancelotti gabas da yamma kudu da arewa, kun je sansanin atisaye kun ce an yi abin kunya. Kwarai da gaske abin kunya ne. Ni ma na goyi bayan wannan bayani nasu 100%. Carlo Ancelotti a nasa ɓangaren ya tabbatar da cewar wasan ya kasance wasa ne wanda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid aka yi gasa da ita ƙwarai da gaske, saboda ta nuna bajinta a wannan wasa. Kuma wasa ne wanda ta kasance kashi 50-50, Barcelona da Real Madrid kowa ya samu lokacinsa. Ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yi yaki tare da gasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona har zuwa mintin ƙarshe na wannan wasa. Ya bayyana cewa sun samu damammaki guda biyu da ya kamata a ce sun binne wannan wasa a 4-4, kamar da mai horo sun yi bayyana a ƙarshen wannan wasa. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid shi da kansa ya tabbatar da cewa kurakuran da suka tafka a cikin wannan wasa shine abin da ya kashe suka baki ɗaya cikin wasan, kuma suka rasa wasan duka, kamar da mai horo sun yi bayyana. Gaskiya bayanin ka haka yake. Wallahi bayanin ka haka yake. Kamar da na bayani su Aurelien Tchouameni da shi da Lucas Vazquez su kyauta ba ko na minti guda, ga ƙoƙarin da Thibaut Courtois, Raul Asensio shi ma ya taka tasa takaitaccen rawar ko shakka babu. Ka san har yanzu akwai wanda suke bayanin cewar dan wasa wato Aurelien Tchouameni ya cancanci jan kati a wannan kara saboda dukan da yawa dan wasa Ferran Torres. A gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakan an yi irin wannan, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sau uku ba, mutum ɗaya aka taɓa jan kati. Mutum ɗaya aka taɓa jan kati kuma ɗan Arsenal ne. Shikenan maganan abin da zan gaya maka. Sauran duka katin gargaɗi aka yi ta ba su. Ni William Saliba ne ko waye ne kafin ya faru da shi ko Gabriel ne, na manta. Amma dai a wannan makon ma Tosin Adarabioyo yayi wa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool irin wannan katin gargaɗi aka bashi. Tabbas dama ce ta zira ƙwallo, shine mutum na ƙarshe, kuma duk haka ne. Duk haka ne, irin wannan katin gargaɗi duk ake bayarwa. Katin gargaɗi ne. Amma Aurelien Tchouameni kun ce jan kati, a wannan ba kai ku Ibadan din ba. Amma sauran wuraren da kuke tunanin an kai ku, tabbas gaskiya an kai ku. Kun je Ibadan kan ƙwarai da gaske, amma kuma da yake ko mayu ne da bala'i sai da kuka ci wasa. Shine matsalan Barcelona a daidai wannan gaba, saboda sun san ina zare yake zira kwallaye suke ba da riba rana. Baba na wasan ya daɗi ba. Ƙwallo bakwai ai Barcelona kenan a wannan kaka. In dai ka kalle su sai ka ji daɗin ƙwallo ko shakka babu, musamman idan kai iri na ne ba ruwanka ko menene ya faru, kai dai kawai ka ji daɗin ƙwallo shine babban damuwanka.
Kaga wikin mu yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wikki Tourists ba a mun samu tikitin murza wasannin zagaye na ƙarshe na neman tikitin shiga gasar cin kofin NPFL halacin Allah. Ka jira mu kawai, muna nan zuwa. Bari mu da gasar cin kofin NPFL ta ƙasa. Muna dawowa za mu ci gaba da magana akan gasar cin kofin NPFL a daidai wannan lokaci. To, Real Madrid dai ta taɓa ƙasa, Barcelona maki 2 kacal take buƙata, ana iya cewar nasara ɗaya tak domin ganin cewa ta girgiza wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Magana ya riga da ya ƙare, an binne kakan wasa ta bana a gasar La Liga, sai dai a yi maganar biki kawai na ɗaga kofi ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato Barcelona. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar. Na ga akwai wanda suke tambaya, shin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta taɓa shan kashi a wasanni huɗu a jere tare da sallamar da kofuna guda uku ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a kakan wasa guda? Ban taɓa gani ba gaskiya. Ina ga baban Isa ne yake tambayan wannan bayani, ko shi ko Sofian. Eh, Sofian baban Isa ne ƙwarai da gaske shine yake wannan tambayan. Ban taɓa gani ba gaskiya. Kuma ba na tunanin a tarihi akwai lokacin da aka taɓa aikata haka. Kakan wasa guda biyar ban ma da muka kan wasa guda ɗaya ta zo Barcelona da Real Madrid sun buga wasanni huɗu a tsakaninsu. Wannan shine karo na farko ina ga, sai dai idan an samu gasar zakaru a tsakani. Kuma maganin shine a gasar zakaru Barcelona ta fi Real Madrid tarihi mai kyau a wannan wasa da suke buga na hamayya na El Clasico. Abin yana da mamaki ko ana cewa gasar zakaru na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ne, to wallahi Barcelona suna da tarihi mai kyau akan Real Madrid a gasar zakaru. In kana da ja ka bincika ka gani, ba za ka sha mamakin abin da idan ka zai gane ba. A daidai wannan gabar mu ajiye wannan wasa tsakanin waɗannan jerin kogin guda biyu bayan ba ta kashi da aka yi tare da yin kare jini biri jini, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a ƙasar Ingila. Ina ganin Shayau Ahmad da safe yana ta bayanansa wai za su mun aure, za su yi waye ne, suna neman mene mene. Ni dai kai ka samu maki 40 zan dinga kula ka yanzu gaskiya. Ba na magana da wanda ba shi da maki 40 aka a ce an buga kan wasa fa gaba ɗaya an zo matakin ƙarshe baka da maki 40, haba dan Allah sai tsaya ina kula ka, Allah sauƙi. Wallahi ko wukin mu yanzu Wikki Tourists Aboci in dai suka buga wasanni 38 a kakan wasa sun ɗauki makin da ya fi 40. Saboda na yarda da aikin da muka a bayan fage muka sake gyara wannan ƙungiya. Amma yanzu a ce manyu ba suna na 10 maki 40 ba su da shi, haba da Allah. Har yaushe wannan ƙungiya ina za ta kai ku saboda Allah? Halaka gaskiya ina kun ɗauki hanyar halaka ne yanzu. Billahi lazi na gama wala kun ɗauki hanyar halaka. Ka biya manya yana tallan wai Masar Bauchi a comments, wallahi tallahi ƙungiyar ku za a zo a sayar da ita kamar masa nan ba da jima ba, saboda ƙungiyar ba kanta ina gama lissafi ya riga ya kwaɓe, ba sa iya cin wasanni sai ɗimbin haɗa damammaki da mamaye wasa, amma kuma ba wani abin kirki da suke aikata domin ganin cewar sun yi amfani da waɗannan damammaki sun zira ƙwallaye a ragan. To shine inda babban damuwan yake a daidai wannan lokaci. Ɓangare ne guda biyu na wasa, ka gane? Akwai ɓangaren tsaron baya ba sa aikin su, akwai ɓangaren 'yan wasan gaba ba sa aikin su. Abin ya kasu kashi biyu a cikin sansanin manyu. An baka misali yanzu da Barcelona da muka bari, 'yan wasan gaba suna aikin su, 'yan wasan baya ba sa aikin su. Shine kuma inda lissafin ya sauya a cikin sansanin ƙungiyar, saboda 'yan wasan gaban mayu ne fitattu, sun san yadda za a yi su binne abokan karansu kafin ma 'yan wasan bayan nasu su kwafsa, wanda wannan yana nufin cewar ƙwarai da gaske mai horaswa ya riga ya gane inda abin da zai domin ganin cewar kungiyarsa ta haɗa damammaki. Kuma dama mai horaswa inda abin zai kenan. Yanzu ba za ka iya kallon Hansi Flick ka ce ba shi da kyau ba, saboda 'yan wasansa na gaba suna tabbatar da cewa yana da kyau kuma ya san me yake. Amma Amorim zaka iya cewa ba shi da kyau, 'yan wasan baya ba sa komi, 'yan wasan gaba ba sa komi, kaza kaza, waya mutuwa da. Amma ka dubi baki ɗaya wasan da suke buga, ka kalli lambobin abubuwan da suke faruwa wanda da su ake amfani a saka mai horaswa akan ma'auni, a auna lamarin a ga yaya ne inda zancen ya kwana. To wallahi Amorim ƙungiyar suna da lambobi masu kyau, sun mamaye wannan kara da West Ham United, sun samu damammaki da ya kamata ce sun zira ƙwallo, wanda alƙalimar ƙididdiga su da kansu sun tabbatar da cewa ya kamata a ce Manyu ta zira ƙwallo 2.5 kamar yadda bayanai suka tabbatar. To nawa suka zira? Ba su zira ko ɗaya ba. Ka gane cewa damammakin duk aikin banza ne. Mai horoson bayan an ƙirƙire wannan wasa, akwai bayanan da aka yi, ko in ce akwai bayanan da yi inda ya bayyana cewa yana jin kunya a daidai wannan lokaci idan ya kalli teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yake shi a nasa ganin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United lashe gasar cin kofin Europa babu abin da zai sauyi a cikin sassanin ƙungiyar. Hasali ma ya san cewar ƙwarai da gaske ƙungiyar ta Manchester United tana da aiki ja a gabanta ne a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa a daidai wannan lokaci. Amorim ya bayyana cewa a daidai wannan gabar suna haɗa damammaki bala adadin a cikin wasannin da suke murzawa. Ya bayyana cewa a wannan karama ba su yi amfani da waɗannan damammakin sun mai da su ƙwallo a raga ba kamar yadda mai horoson ya bayyana. Ya ce abin da suka rasa a gaban akwatin yadi na 18 idan sun zo shine su ɗauki ƙwallo su buga ta da hanzari, su yi lissafi da wuri, su yi tunani da wuri, su haɗa abin ya zama da cewa sun samu abin da suke buƙata. Kaga duk wannan bayanin Bayani ne wanda daga ka gani ka san cewar ƙwarai da gaske mai horaswa yana ƙara jaddada maka cewa shi yana aikinsa ne. Kuma ana ta tambayoyi, shin akwai bambanci tsakanin Man U a gasar Premier da Man U a gasar Europa? Wallahi akwai bambanci. Allah yanzu ƴan ƙwallon da suke buga suna buga ƙwallon sake jiki ne na ko in kula a gasar cin kofin Premier. Ƴan wasan zamani kenan haka suke. Sun sake jikinsu gaba kiɗa. Premier sai me, ko an ci ma ba abin da zai faru, in mun ci ma ba abin da zai faru. Gwanda mu mai da hankali akan gasar cin kofin Europa, in an binne ku a gasar Europa ba ina zancen zai kwana? Shine duk abin da ya kamata ƴan wasan su zauna su yi lissafi a daidai wannan lokaci. Amma Amorim ya ƙara ɗaukan wani dogon bayani a cikin sansanin Man U ya alakanta shi da kansa, inda bayyana cewa abubuwan da suke faruwa a cikin sansanin ƙungiyar yanzu ba laifin ƴan wasan ba ne, laifinsa ne. Ya ce nasa laifin ne ƙwarai da gaske a kansa yake, kuma ya bayyana cewa idan har hakan bai canja ba da wuri, tabbas shi da kansa zai amince cewa ƙwarai da gaske lokaci yayi da zai tashi ya bar wannan wuri ya ba da wurin wa wani domin ganin cewa ya shigo yayi wannan aiki a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ni ban yarda da wannan kalaman ba, ban yarda ba ko na minti guda. Me yasa nace maka ban yarda ba? Kamar yadda na ga maka, ma'aunin da ake saka kowane mai horaswa a duniyar ƙwallo, musamman idan ƙungiyar suna gwagwarmaya, shine a duba a ga shin menene lambobin da suke fitowa, yayin ne rawar da suke taka, wani irin guduma suke bayarwa a filin wasa ko da ba amfani da damammakin. Yanzu ka je Arsenal ka ce to shikenan sun kara da PSG, PSG sun doke su, amma kuma ana tsammanin su zira ƙwallo 5.1 kamar da alƙalman ƙididdiga suka tabbatar, ba su ci kuɗi ba. Laifin Arteta ne, a kore shi, ka kore shi ka gani, Allah sai kun koma Chelsea ko ku zama manyan yanzu da suke wannan uban gwagwarmayan da suke yi. To shine yana buƙatar makashi wanda zai amfani da damammakin ne. Amorim ba ya daɗe da jingine takalmansa, ba zai iya saka takalmi ya shiga fili ya buga muku ƙwallo ba, ba zai iya ba. Yanzu to in ka duba ma yanzu saboda Allah ya za ka yi da Rasmus Højlund? Amorim ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ta Manchester United a wannan kara an binne ta ne bayan an zira mata ƙwallaye biyu, wanda in sun kwantar da hankalinsu bai kamata a zira musu waɗannan ƙwallaye ba gabaki ɗaya kamar da mai horo son ya bayyana. Da ce to ai kaji, mu dubi ƙwallayen da aka zira musu, mu dube su ɗaya bayan ɗaya. Kalli ƙwallon farkon, Muhammad Kudus ya ja jikinsa kawai tafi shikenan, Amad Diallo zai kwanta, aka saro ƙwallon Harry Amass a jikinsa. Ina Onana, oho ma wa ya san masa wannan kanin Onana da suke buga masa ganga a Katsina United, ina ga shi ne ya zo kawai ƙwallo ga taraka. Kalli ƙwallo na biyu, an taho kawai su Maguire sun manta Jarrod Bowen, Maguire da shi da Lindelof baki ɗaya sun manta Jarrod Bowen a bayan su duka. Jarrod Bowen ya buga ƙwallo ci. Kai akwai ƙwallon da Victor Lindelof ba a gashe ma ya ba da ita ba, in ga maka. Rabo ne kawai Onana ya tura ƙwallon shi kenan. Wallahi na ga maka. To duk in ka duba a kwanakin baya bayan nan, duk lokacin da aka zira Man U ƙwallo, wallahi kuskuren wani ne. Kuskure ne. Maguire a gasar Europa haka shi ma ya je ba da kyautan ƙwallo Athletic Bilbao ta warware ɗaya, sai daga baya Mason Mount da shigo zo ce. Duk in ka duba to wannan ne ƙara jaddada maka cewa ba fa mai horaswa ba ne shi kaɗai za a ɗauki abin a ɗora ka saka gane. Baka isa ka ce Amorim ba shi da laifi ga baki ɗaya ba, amma Amorim ba shi yake buga maka wasa ba. Kuma duk wani lissafi idan ka duba da ɓangaren mai horaswa za ka ga yana da gagarumin rinjaye. Amorim ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci suna wani mataki ne a cikin sansanin ƙungiyar na yanke hukunci, kuma mataki ne na tarihi a cikin sansanin wannan ƙungiya. Ƙarshe dai wannan tarihin gaskiya ina ga kafin a kammala kafa shi za a iya binne ka Ruben, zan za su kashe ka gaskiya. A za su kai yaro ne ba, yaro ne kai ƙarami, kana shekara 44 ko shekara 40 kai suna so su kashe ka da damuwarsu. A ba da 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 annabi kar ka bi su. Da Allah kar ka bi su, wannan manyo sai a hankali. Billahi lazi na ga maka abin nasa ana tafiya kullun yana ƙara rincaɓewa ne, yana ƙara kwaɓewa ga baki ɗaya. Ku je ku ce bani ba. A radu kuna matuƙar buƙatar ƴan ƙwallo irin masu zuwa su yi ceto, shine abin da kuke buƙata, musamman masana raga a cikin sansanin wannan ƙungiya alajin Allah. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin Manchester United, tunda sun ce gasar ajin Premier ba su ma damu da ita ba, ko menene ya faru babu wani matsala ƙwarai da gaske, hankalinsa yana kan gasar cin kofin Europa. Gary Neville ya ce wai idan har wasanni ko ce wasan guda ɗaya tak na ƙarshe a gasar Europa bai tafi yadda suke so ba fa wani sabon labari ne. Allah ya kai mu ranar Laraba 21 ga watan Mayun shekara ta 2025 miladiya. Yanzu saura kwana nawa? Yau muna 12 ga wata. Kaga ana maganin ƙasa da kwana 10 kenan. Karawa tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu kwana 9 yanzu ake magana. Allah kai mu. Eh, ana dai karkare wannan makon shikenan, makon gaba ne. Allah kai mu makon gaba. Kai mu bar manyu da Allah. Mu dangana karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da Arsenal a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar da ta lashe gasar Premier da kuma wacce ta kasance ta ba ta yabo na girmamawa ƙwarai da gaske kafin a tunkari wannan wasa tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. To wannan karawa tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu wanda za a iya cewar a baya sai yi yaƙin neman lashe gasar cin kofin Premier ƙasar Ingila a gar Arsenal bata cimma ruwa ba.
Liverpool ta samu nasarar girgiza wannan kofi tare da lashe shi baki ɗaya daidai wannan lokaci. Tun kafin wannan wasa, kamar da ka sani, mai horaswa Mikel Arteta ya tabbatar da cewa kungiyarsa za ta bada wannan karramawa na musamman tare da wato tafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai lokacin da za su fito daga ɗakin canja kaya, saboda su ne sabbin zakaru a gasar cin kofin Premier a wannan kakan. Haka suka musu. Kuma a mintuna 45 na farko Liverpool ta tabbatar da cewa ƙwarai da gaske ita ce zakara a wannan kakan a gasar cin kofin Premier. Shine kawai abin da zan gama. Wannan tafa musun da suka shine abin da ya shiga cikin kansu, suka bar su suka taka muhimmiyar rawa an gama biki kawai suka a kansu kamar yadda aka saba. Eh, ƙungiyar ta Liverpool ba dama magana ake ta biki kawai a cikin sansanin ƙungiyar tun ƙarshen makon da ya gabata a daidai wannan lokaci. Kungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, mai horas da ita ya bayyana cewa mintuna 45 na farko ba mintuna ba ne wanda zai amince da su a cikin sansanin wannan ƙungiya kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Nace to kaji zancen gaskiya. Mintuna 45 na farko sai a hankali a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, dan sun ba da dama wa Liverpool ina gama kanka ankara ƙungiyar ta Liverpool ta zara ɗaya, kanka ankara kuma ta ƙara na biyu. Bambanci tsakanin ƙwallo na farko na Cody Gakpo da wacce Luis Diaz ya zira gabaki ɗaya dakika 90 ne kawai tsakanin waɗannan ƙwallayen guda biyu. To daga nan kana iya cewa lissafi ta kan kama a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool, amma kuma idan kai nazari za ka iya tuna cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin tana da gajiya da ke jikinta bayan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, ta dangana ƙasar Faransa ta je ta dawo. Amma fa ko menene mai horaswa Mikel Arteta ya gaya masa a ɗakin canjika a mintuna 45 na farkon hutun da aka tafi, wannan zai tabbatar maka da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ƙungiya ce mai nagarta. Suna dawowa martani suka mayar ƙwarai da gaske a wannan mintuna 45 na biyu. Duk da mintuna 45 na farko gaba da ba din David Raya ba na gaya ma fa, da yanzu ma wani zance ake gaba ɗaya. Dan David Raya ya tura ƙwallaye Curtis Jones, wanda harin da ya kai na zira ƙwallo ƙwarai da gaske dakatar da shi ci masa ƙaryanka, da shi da Luis Diaz duk ya tutture su gaba ɗaya. Mai ho mai tsaron raga kenan, ba irin ƙananan manyu ba da Allah da Annabi, ba irinsa ba. Amma dai na gama ko menene Arteta ya gaya musu a ɗakin canja kaya a hutun rabin lokaci, wannan ya farfaɗo da su, musamman kaftin ɗin ƙungiyar Martin Odegaard ya taka rawa na gani in faɗa ƙwarai da gaske a wannan mintuna 45 na biyu. Eh, Gabriel Martinelli ya warware ƙwallo ɗaya ya ɗirko ta in gama da ƙyar Alisson ya ture ƙwallon. Mikel Merino dasa ta da raga aka. Abin da zai burge ka shine Arsenal fa sun sani babu abin da ake yaƙin nema a wannan kara. Suna iya sake jiki a hutun rabin lokaci su ce an tashi a wasan, magana ya riga da ya kare shi kenan, su dawo kawai a kare shi ta. Amma Arteta da yake ya san mutuncin kare mutunci, ya ce ɗan wasansa wasa bai kare ba, su fita su warware waɗannan ƙwallaye shine inda babban damuwarsa yake. Kuma sun warware, sun taka rawa su ma ƙwarai da gaske a wannan wasa, wanda wasa ne shi ma ya ƙayatar. A ce bayan karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ka kalli wannan wasa, tabbas ya zama da cewa ka karkare da wasan da ya dace kenan a ƙarshen wannan mako na gaya maka. Dan dai a ce da wai manyu muka kalla aka musu wannan cin mutuncin ma ba ya zama manyu kai. Allah sauke, Allah sauke, shine kawai abin da lamarin manyu na gama yanzu bai hankali. Wallahi hankali ɗan ƙwallon yaya ne oho, menene yake faruwa ne oho. Amma fa da aka sako Trent Alexander-Arnold a wannan karawa, wasu daga cikin magoya bayan ƙungiyar suna tafa masa, wani har ɗan rubutun godiya ya masa na ban kwana da zai yi daga cikin sansanin Liverpool ɗin a ƙarshen wannan kakan. Wasu kuma ihu suke suna nuna rashin goyon bayansu tare da nuna rashin jin daɗin sa kai tsaye wa ɗan wasa Trent Alexander-Arnold. Ana iya cewar abin ya kasance ya zo a cakuɗe ne ƙwarai da gaske da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold a cikin sassanin wannan ƙungiya. Amma 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool sun burge ni dan sun fito sun kare wannan ɗan wasa 100% na ga maka. Salah ya nuna rashin jin daɗin sa kai tsaye tun daga mintin farko da magoya baya suka fara wannan ihu. Ya watsi da lamarin su ya juya kalli kofin ɗin ya nuna rashin jin daɗin sa kai tsaye a daidai wannan lokaci. Amma Trent, wannan lissafin da mai horaswa wato menene sunansa Arne Slot ya dangane da shi ƙwarai da gaskiya burge ni. Saboda me ya faru? A lokacin da suke ƙoƙarin shirya kansa domin tunkaran kakan wasa mai zuwa, ya ba da dama wa Conor Bradley domin ya shirya tunkaran kakan wasa kamar da ya bayyana. Dan ya bayyana cewa yana buƙatar mintuna dan ya shirya tunkaran kakan wasan mai zuwa a daidai wannan lokaci. Amma kuma lokacin da suke neman nasara a wannan wasan, ya san wa zai sako. Ya saka gwaska kawai ina ga maka kai Trent jan wuya ne. A shigansa ma in ka ga wasu damammaki ɗan ɗaya biyu da haɗa da bugun tazara da ya buga, ka san kawai babba babba ne. Maganan kenan, babba babba ne, kuma ba wani tsoho ba ne ba. Ba wani tsoho ba ne shi din ma, ka gane cewar Madrid sun yi babban kamu kenan, za su mori wannan dan wasa ko shakka babu. Abin da ya zo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a mataki ne wanda kawai bayan da ta iya sai dai ta amince da shi, saboda hukuncin yana hannunsa, makomarsa makomarsa ne, sai abin da yake ko da an bashi ta yin contract ya watsi da ita ma dai shi ya ga dama, shi ke so ya dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. A wannan kakan yanzu haka an ba wa Arsenal jan kati ɗaya har guda shida wannan kakan wasan kawai ina ga maka.
Nace kan bala'in nan ka jan kati shida. Cap! Amma sun karɓe ta ba. Wallahi sun sha wuya. Ah, sun sha wuya wallahi, wallahi sun sha wuya. Kuma a wannan kakar yanzu haka maki 33 da suka gabata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya kamata a ce ta ɗiba, 15 kawai ta ɗiba. A nan ta yi asaran gasar Premier. A nan ta yi asaran gasar Premier gabaki ɗaya, nan ta jefar da kofin duka. Asaran maki 18 kenan. Maki 18. Baka ma ɗauki rabin makin da ya kamata ce ka ɗiba ba. Yakin neman dangana gasa mai daraja ta biyu kake ne? Ko kana neman tikitin dangana gasar takaru ne ko gasar Europa? Premier kake so ka lashe ba. Amma fa duk da haka, Arteta da tawagar 'yan wasansa yanzu haka rabon da a doke sa a wasa da suka buga da manyan ƙungiyoyi guda shidan nan wanda aka fi sani, Manchester United, Manchester City, Liverpool, Chelsea, Tottenham. Waɗannan ƙungiyoyi in ka haɗa da Arsenal shine shida. To waɗannan ƙungiyoyi biyar ɗin a wasannin da suka tunkare su an buga wasa guda 20 yanzu haka. Wasa 20, kaga kakan wasa biyu kenan rabon da a doke su a wasanni da suka buga da manyan ƙungiyoyi a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Babana, kana rena abin da Arteta, kana dariya wa Arsenal, ba kofi ba kofi. Ka jira lokacin da za su fara cin kofi, billahi azam. Zaka ce na gaya ma, ni na gaya ma, bari ya siyo dan wasan gaba. Ka jira kawai. Kakan wasa mai zuwa ba, ai tun daga Karabawa nan za su fara karya. Su karya da Karabawa, ina gaya maka, sai kuma mu ga yadda abin zai kasance a cikin kakan wasa. Amma gasar Premier idan ba su lashe ta ba kakan wasa mai zuwa, to Arteta ma ya tafi. Yawwa, magana ya riga da ya kare, ba wani abu da zai iya kuma in dai har aka siyo masa dan ƙwallon da zai iya zira ƙwallo akalla 30 ko 20 a gasar Premier, 30 a dukkan gasanni. Gaskiya shi kam ƙaryarsa ta kare wallahi. Kuma suna sallaman sa ƙungiyoyin ƙasar Sifaniyan nan, ɗaya daga cikin su zai maza ya wawure shi. Magana ya riga da ya kare. Kai, mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea wanda yanzu kam tikitin ta na gasar cin kofin zakaru yana ƙasa yana dabo. Bayan karkare karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Newcastle United, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Newcastle United Eddie Howe ya bayyana cewa ya gaji. Kwarai da gaske ya gaji kamar da mai horaswan ya bayyana, inda ya magana dangane da ƙwallaye guda biyu da mai tsaron ragan sai ture Nick Pope a wannan kara, da kuma yanayin bambancin da ya kasance na mintuna 45 na farko da ƙungiyar sa ta taka da kuma mintuna 45 na biyu a wannan wasa, wanda ya kasance sun tunkari jerin 'yan wasa 10 ne na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Yanzu dai babu tabbas a kan lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan gabar na neman tikitin shiga gasar cin kofin zakaru. Saboda Newcastle wannan nasara da samu a kanta ya sata a mataki mai kyau gaskiya. Maki uku kaɗai suke buƙata daga wasanni guda biyu da Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth. Kana iya cewa wasannin masu ɗumi ne ƙwarai ko da gaske. Amma kuma ita Chelsea fa, Manchester United za ta buga da Nottingham Forest. Ita ma akwai aiki a gabanta. Amma baka ji me nake ba ne, mutum 10 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta da shi wannan mintuna 45 na biyun kuma da rashin nasara da ci 2-0. To abin da zai dame ka shine ya aka yi aka ba Chelsea ta buga da mutum 10 a mintuna 45 na biyu. Tun mintuna 45 na farkon ma ba. In ka ji ana shirme to Jackson kenan. Kai, Jackson jaki ne. Billahi lazi Jackson wallahi tallahi kai da lamarin Chelsea ya hankali. Ya daga kansa fa ya kalli mutum a gabansa yana gani gashi na wai ka dan wasan manya ne ai. Wallahi dan wasan manya ne. To idan irin wannan ku ɗauki shi kashe manyu mana kawai shikenan. Ya daga kansa ya kalli Steve Botman a gabansa. Ya juya hannunsa haka ya tunkare shi da ya dake shi akan hancinsa. Alƙalin wasa ya ba da katin gargaɗi, shi bai ga ainihin abin da ya faru ba. Da aka bincika sai ga gaskiya nan ta fito. Ka san ƙungiyar ka tana yaƙin neman tikitin shiga gasar zakaru. Ka san lissafin su baki ɗaya karkare ne domin ganin cewa sun samu wannan tikiti, amma ka je kai wannan tsiyar da kai, don wannan ba kuskure ba ne. Da ganganye wannan abin kai tsaye a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ina ga maka. Allah ya sauke lamarin kawai shine abin da za mu ce. Amma kuma ba shi kaɗai ba ne, a wannan kakan yanzu haka Chelsea tana da katin gargaɗi ɗaya har guda 96. Idan ban manta ba, a farkon wannan kakan na yi maganar yawan kati da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea take samu, wanda ƙwarai da gaske wannan matsala ne. Gashi an zo lokaci mai muhimmanci, ɗaya daga cikin sa ya yanke hukuncin nuna cewar ƙwarai da gaske matsala ne wannan, ya je tafka wannan iskancin, ƙwarai da gaske aka bashi jan kati ya tafi. Kuma makomar Chelsea yanzu haka tikitin da na dangana gasar cin kofin zakaru tana ƙasa tana dabo a daidai wannan lokaci. Newcastle United ta sa kanta a mataki mai kyau kamar da na gaya maka, saboda a wasanni 21 da suka gabata Liverpool ne ta fi ta ɗaukan maki a gasar Premier, inda ta ɗauki maki ɗaya ne kacal fiye da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ɗin a daidai wannan lokaci. Ana maganin 46 ne da kuma 47 bayan kunnen doki wato 2-2 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool take nan a daidai wannan lokaci. Su ma fa a wannan kakan Manyan ƙungiyoyi shidan nan duk ba su doke su ba. Hasali ma su ne suke doke manyan ƙungiyoyin, tun da gashi sun daki Chelsea 2-0. A cikin kaina zan tuno sun doke Manchester United 4-1, sun doke Arsenal da ci ɗaya tak mai ban haushi ƙwarai da gaske. City kamar da suka je 1-1 a kai. Ina ganin na san Josko Gvardiol ya zira ƙwallo kuma an warware ta ƙwarai da gaske a ƙarshen wannan wasa a cikin sassanin ƙungiyar ta wato Newcastle United, filin wasa na St James din a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya shine alamar tambayan a halin yanzu shine, shin Newcastle United ta shirya tunkarar manyan gasanni irin gasar zakaru? Dan gasar lokaci na ƙarshe da suka je wahala suka sha, an ba su wuya, wasannin sun yawa, ba su shirya buga irin waɗannan gasanni da ake buƙatar su sa jiki sosai ba. A ƙarshe sai mai faru? Aka koro su gida tun kafin aje ko ina a wasannin rukuni. To yanzu fa ina ne zancen ya kwana? Matsin lamba da yana kan ƙungiyar ƙwallon gabar Chelsea a daidai wannan gabar tun ma kafin wannan wasan, saboda suna ganin cewa wannan tikiti shine zai bambance tsakanin shin sun samu ci gaba a wannan kakan ko ba samu ba daga matakin da Mauricio Pochettino ya tafi bar su a daidai wannan lokaci. Dan ka sani Pochettino ya tafi ya bar su a kakar da ta gabata da maki 63. Yanzu haka suna da wannan maki 63. Suna iya doke Man U, suna iya doke Nottingham Forest su mai da makin maki 69, wanda wannan yana iya ba su dama su dangana gasar zakaru. Amma kuma alamar tambayan a halin yanzu shine, shin za su iya? Kuma idan sun yi hakan, abokan wasan su shin za su bar su suma su samu wannan tikiti? To yanzu dai ga Newcastle a mataki na uku, ga Man City, ga kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ga Nottingham Forest, ga Aston Villa. Saboda wannan barin makin da aka yi a wannan tsakanin ya dawo da Aston Villa cikin wannan yaƙi ko shakka babu a daidai wannan lokacin yaƙin neman tikitin shiga gasar cin kofin zakaru a daidai wannan gabar. Kuma gashi a wajen gida ba sa komi in ga maka. Ba abin da suke wasa tara suka buga da suka gabata, an doke su a shida daga cikin wannan wasa tara. Saboda Allah, a hakan ina zaka je gasar cin kofin zakaru Maresca? Akwai jan aiki a gaban ka fa. Maganar gaskiya shine a wannan ka sun tunkari ƙungiyar da ta fi su yunwan neman tikitin shiga gasar cin kofin zakaru ne a wannan kakai na ga maka. Yawa, saboda ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle ta saka jiki, ko da lokacin da Chelsea ta mamaye wannan kara ta riƙe ƙwallo ake ta wannan bani in baka, Newcastle ta riƙe wuta, ba ta yadda an zira mata ƙwallo ba. Mai tsaron raganta ya yi iya kokarinsa shi ma domin ganin cewar kungiyarsa ta ci gaba da zama a wannan karawa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Yanzu dai ana iya cewar kurin kus an riga an kammala, saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United din Bruno Guimaraes wannan ƙwallon da ya zira ta cancanci lashe kowane wasa a duniyar ƙwallon gaba. Chelsea a tara mako mai zuwa. Mu ga yadda za ku yi da Man U ranar Juma'a. Gani shin za ku iya neman samun tikitin gasar zakarun ne ko kuma yani ne? Kai mu karkare ta a sansanin Man City da Allah. Wannan Chelsea lamarin su sai su. Oh, ashe fa Newcastle din su suka ci gurbin Man City a teburin Premier kuwa. Dan ka san yanzu Newcastle su ne a mataki na uku. Maki biyu kacal tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Arsenal fa ya ne kam. Gashi kuma ƙarshen mako mai zuwa Arsenal da Newcastle. Akwai ɗiban ƴan kallo, a'a akwai ɗiban ƴan kallo ƙwarai da gaske. Ka san yanzu Man City su ma suna lissafin yadda za su lashe kofi ne. Dan na ga an fara tambayo Pep Guardiola shin wasu jerin ƴan wasa ne yake ganin zai ɗiba domin tunkarar wasan ƙarshe, ko kuma shin tawagar ƴan wasansa yanayin rawar da suke taka a gasar ajin Premier, shin wannan yana iya tilasta masa ya wasu sauye-sauye dangane da yaƙin su na neman tikitin wato lashe gasar cin kofin FA? Ya bayyana cewa baya tunani kan wannan yanzu. Damuwarsa shine gasar cin kofin Premier kafin ya shiga lissafin tunkarar gasar cin kofin FA wasan ƙarshen a mako mai zuwa. Ya ce yanzu suna kallon wasannin ne ɗaya bayan ɗaya tukunna. Daga nan sai su mai da hankali tare da yanke hukunce-hukunce shin wane ne da wane ne za su buga wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. A radu na gaji a daidai wannan lokacin ka ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.